كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana ta ranar Alhamis a 28 ko ga watan Sha'aban, wanda ya ma'ana hijira ta 1444, wanda ya daidai da
31.
30 ko 31 ga watan uku miladiya ta 2022, a wannan masallaci namu na gidan ƙasa mai albarka, wanda aka yi alƙawarin cewa za a gabatar da muhadara mai taken wasu falaloli ko kuma wasu hikimomi da suka sa aka shar'anta azumin watan Ramadan.
Da ɗaya. No.
To malam wanda yake kusa da ni, malam Mujtaba Hamza Lambu, wanda shi ne zai gabatar mana da wannan muhadara na Abu Aisha. Abu Aisha to Malam Mujtaba Hamza Lambu Abu Aisha. To shi zai gabatar mana da wannan muhadara mai albarka, wanda muna fata Allah ya amfana da mu abin da za mu saurara, kuma insha Allah akwai ilimin da za mu amfana da su a cikin wannan muhadara.
Amin.
Muna fata yan uwa za a ba da haɗin kai domin a saurari abin da saƙon da malam ya zo mana da shi. Muna masa addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya daidai ma'ana ya ɗora shi akan daidai abubuwan da zai faɗa. Abin da yake na kuskure da gare mu da sauran wanda suke sauraro kuma shi malam da zai gabatar, muna fata Allah ka yafe mana abin da yake na kuskure. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan miƙa abun magana zuwa gare shi domin ya fara gabatar mana da wannan muhadara mai albarka.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ko barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da masallacin gidan ƙasa a Rijiyar Zaki a wannan rana wato ta Alhamis, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, domin gudanar da muhadara mai taken hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ko ya shar'anta azumi, ko kuma wasu daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta azumi. Idan aka ce hikima, ana nufin wato kyautata wani abu, a yi abu da ƙwarewa da gwaninta a ciki, kamar yadda Imam Ibn Munzir yake faɗa, yake cewa wa yuqalu liman yuhsanu da qa'i sana'at, ana cewa wanda ya kyautata aiwatar da wani abu, ya yi shi yadda ya kamata a yi shi, akan ce masa Hakim, wato wannan ana kiransa mai hikima. Haka kuma sukan fassara hikima da cewa ana nufin ilimi, al'ilmu, kamar yadda dai shi Ibn Munzir ɗin yake faɗa, yake cewa al-hikmatu min al-ilmi wal hakimu al-alim, wato hikima an samo ta ne daga ilimi. Abinda ake nufi da al-hakim shine wanda yake da ilimi. Haka zalika Ibn Qutayba yake cewa abin da ake nufi da hikima shine al-qawlus sadid, wato al-qawlus sadid ko al-qawlus sawab, faɗin magana wacce take ta daidai ko faɗin magana wadda ta dace. Haka Ibn Qutayba yake faɗa. Ibn Hajar al-Asqalani shi ma yana cewa magana wacce take mai amfanarwa, wadda ƙarshenta take hana cutuwa ta biyo baya, shine hikima. Mutum ya faɗi magana ko a faɗi wata magana wadda cutarwa ba za ta biyo bayanta ba. Idan muka kalli wannan ma'anoni da suka ba wa hikima, za mu ga cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi cancanta da a jingina masa wannan wato sifa ta hikima. Wannan sifa ta hikima da Allah Maɗaukakin sarki ta dace, domin Cikakken mai yin abu daidai yadda ya kamata, kuma shine cikakken wanda yake faɗin magana wacce take tabbatacciya, wacce take sadida, mai ƙarfi, wanda wata ɓarna ko wata da na sani ba ta biyo bayanta. Wannan dangane da hikima kenan. Allah Maɗaukakin sarki dukkanin wani abu da ya halitta na halitta da kuma wasu abubuwa da ya shar'anta na shari'a, ko dai ya ce a yi ko kuma ya ce kar a yi, to akwai wata hikima da ta sa ya yi haka ɗin. Illa iyakaci wanda ya gane hikimar ya gane, wanda kuma bai gane hikimar ba bai gane ba. Amma babu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi ko ya halicce shi ko ya bayar da umarni akan a yi shi ko kar a yi shi wanda babu hikima. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya huwa allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa domin ya jarraba ku. Wannan hikima ɗin kenan. Wannan ita ce hikima behind halittar sammai da ƙasai da kuma halittar rayuwa da mutuwa. A jarraba ku a gani su wane ne za su wato ainihin kyautata aikinsu. Akwai hikima kuma wacce take da alaƙa da shi kansa ɗan adam ɗin da aka ce ya yi wani abu, to akwai hikima da ta sa aka sa shi ya yi wannan abu. Misali, hikima da take tattare da yin aure. Daga cikin hikimomi da ke tattare da yin aure shine tabbatar wa da ɗan adam ya ci gaba da rayuwa. Idan da a ce babu aure, babu haihuwa, to akwai ranar da za a wayi gari kenan ɗan adam ɗin ya ƙare ko dangantaka ta ƙare. Ɗan adam sai ya koma yana rayuwa kamar tinkiya ko kamar dabbobin daji, ta yadda tinkiya ba ta iya gane cewa wannan danginta ne, wannan cousin ɗinta ne, wannan yayanta ne, wannan ba su da wannan alaƙa ɗin. To amma hikima da take da alaƙa da shi ɗan adam ɗin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ya aure, sai ka samu cewa akwai tabbatar da dangantaka. Wane zai gane cewa wane yayansa ne, wane kawunsa ne, wane kaza kaza kaza. Wannan hikima kenan. Komai da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta lallai akwai hikima a ciki. To haka shi ma azumin watan Ramadan ko azumi a dunƙule gabaki ɗaya. Azumi gabaki ɗayansa akwai hikimomi da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta shi. Abu na farko shine in muka kalli shi kansa tarifin azumi ɗin, suka ce shine barin ci da sha da dukkanin wani abu da ya danganci al'amura na sha'awa tun daga huduwar rana a alfijir har zuwa faɗuwar rana da niyyar yin ibada. Da wani zai bacci ya bar sha, ya bar dukkan wasu al'amura da suka shafi na al'amuran sha'awa daga huduwar alfijir zuwa huduwar rana, amma shi ba da niyyar ibada ya ba, wannan ba azumi ya ba. Ya yi ne kawai ya zauna bai ci ba bai sha ba, amma bai yi azumi ba. To wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta yana da hikimomi. Hikima ta farko, kamar yadda malamai suka tabbatar kuma Alƙur'ani ya tabbatar da ita, shine azumi yana gadar da tsoron Allah. Wannan hikimar ko wannan natija ɗin bata shafi azumi shi kaɗai ba. Dukkanin ayyukan ibada Allah ya nuna mana cewa suna gadar da tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wa'anda, ya ku ɗan adam, ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci wa'anda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, tabbas in kun yi haka za ku samu tsoron Allah. La'alla tana nufin sa rai. Idan ni a larabci na yau da gobe na ce maka la'alla in ka zo gobe za ka same ni, hakan yana nufin ba lallai in ka zo gobe ka samu ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki shi idan ya faɗi la'alla tabbas ne, domin ya ce ku yi wannan aiki na ibada, ku bauta wanda ya halicce ku, ya halicci wa'inda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, lallai in kun yi haka za ku samu tsoron Allah. To wannan dangane da ibadu baki ɗaya kenan. To azumi ma aka Allah ya faɗa a kan shi, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, lallai an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, lallai za ku samu tsoron Allah. Idan mutum yana yin azumi zai samu taqwa. Suka ce menene taqwa ɗin? Shine ittikhazul wiqaya min saqatillah wa azabi. Ka riƙi wata garkuwa, ita taqwa shine ka riƙe wata garkuwa da za ta kare ka daga fushin Allah da azabarsa, ta hanyar Aiwatar da dukkan abin da ya bayar da umarni da kuma kaucewa dukkan abin da ya hana. Dukkanin ibada haka siffarta take, abin da take gadarwa da mai ita kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa dangane da sallah, yake cewa inna salata kanat inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Lallai sallah tana hana alfasha da munkari. Wanda yake riƙe ibada, ya dage yake yin ibada, yake yin sallolinsa yadda ya kamata, yake yin azumi ko da ba na Ramadana ba, na nafila, za ka same shi cewa yana da ƙarancin aikata laifuffuka, yana da ƙarancin aiwatar da laifi a bayyane mutane su gani. Za ka samu laifinsa ya karanta. Duk wanda kuma kaga cewa a unguwarku ya zama tantiri, kowa ya san shi wajen aikata laifi, to in ka bincika za ka samu sallarsa akwai rauni a ciki, ko dai baya yin ta akan lokaci, ko baya yin ta a cikin jami'i, ko baya yin ta complete ma, ya tsallake wata ya bar wata. Haka zalika ya yi nisa da azumi, da Allah tsakanin shi da azumi sai na Ramadana kawai. Ramadana ma kuma wataƙila ana masa a sha ruwan tsuntsaye, ya ajiye wancan, ya karya wancan, ya jiwo wancan ciwo, ya targaɗa wancan azumin, a haka dai za a gama Ramadana. To lallai wanda ya riƙe Ramadana zai samu takawa. Wannan alƙawari ne Ubangiji ya yi. Matuƙar ka ga cewa an gama azumin Ramadana imaninka bai canja ba, ko ka yi azumin nafila, ka yi azumin Litinin ko Alhamis, ka yi azumin Arfa, ka yi azumin Asu'a da Tasu'a, ka yi azumi uku a wata, ka yi azumi kowanne irin azumi na nafila, ka ga cewa kuma imaninka bai canja ba a wannan rana, da jiya da baka yi azumi ba da yau da kai azumi duk ɗaya, to alamu ne da yake nuna azumin nan naka akwai matsala a cikin shi. Domin Allah ya yi alƙawari matuƙar ka cika ka yi azumi, to shi ma zai cika alƙawarinsa. Matuƙar ka cika abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma ka yi, to shi ma zai cika nasa alƙawarin, zai tabbatar ma da takawa. Wannan abu na farko kenan. Azumi yana gadar da jin tsoron Allah. Zai sa ka ji cewa tsoronka da Allah ya ƙaru, adadin yadda kake yi masa da'a ya ƙaru, adadin yadda kake gujewa saɓa masa ya ƙaru, sannan adadin yadda kake ƙyamar saɓon Allah. Kaga an yi saɓon Allah ka ji ranka ya ɓaci, kaga an yi aikata laifi ka ji ba ka jin daɗi, ko da wanda suka yi laifin ba ka da ta cewa a kansu, amma za ka ga ba ka jin daɗi. To wannan idan har azumin ka ya yi daidai, za ka ga waɗannan abubuwa ɗin sun ƙaru. Sannan hikima ta biyu shine domin Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana da su wane ne masoyansa na gaskiya, kuma su wane ne masoyansa na ƙarya. Ka san masoya kala biyu ne, akwai masoyan gaske, akwai kuma masoyan ƙarya. To Allah Maɗaukakin sarki yana shar'anta shari'o'i domin ya bayyana da su wane ne ‘yan gaske, su wane ne ‘yan jabu. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, yake cewa kuna zaton an halicce ku ne kawai hakan nan ba za a jarrabe ku ba, za a ƙyale ku kawai hakan nan sakaka shi kenan babu jarraba. Lallai mun jarrabi wa'inda suke kafin ku, mun yi hakan domin mu bambance su waye masu imani na gaske kuma su wane ne maƙaryata. A wani gurin kuma ya ce mun yi hakan domin mu gane su wane ne masu imani kuma su waye munafukai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya shar'anta azumi. Za ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka bar dukkanin wasu al'amura na sha'awa kawai saboda kana jin tsoron Allah, saboda kana ƙaunar wanda ya wato ainihin hukunta wannan hukunci. Domin suka ce soyayya abin da yake tabbatar da ita shine yin biyayya. Wani mai hikima yana cewa ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbuhu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti. Kana saba wa Allah kuma kana raya cewa kai masoyin Allah ne, kana kullum ƙetare iyakokinsa, kuma kana da'awar cewa ku ne masoya Allah, kamar yadda Yahudawa suke yi kullum suna ƙetare dokokin Allah amma suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah kuma ma mu ne masoyan shi. To kana saba wa Allah kuma kana raya cewa ko kana bayyana cewa kai masoyinsa ne, da soyayyarka da Allah ta gaske ce da ka masa da'a. Wanda kaga ya dage ya cije yana yin azumi, idan ya shiga ɗaki ya ci abinci ba za mu sani ba. In ya shiga ban ɗaki ya sha ruwa ba mu sani ba. In ya je duk aika-aikar da zai yi ya fito ya goge bakinsa ya ci magani ya yi muzurai ya ce azumi yake yi, bayan da za ku yi da shi. Amma sai ya yi azumin da gaske, wannan ya nuna yana ƙaunar wanda ya shar'anta wannan azumi ɗin.
Domin innal muhibba liman yuhibbu muti, me yin soyayya yanayi wa wanda yake so biyayya ne. Wanda yake son ka, to zai ma biyayya cikin abubuwan da kake so a aiwatar da su. Wanda yake kin ka kuma, duk abin da ka zo da shi zai saba masa. To azumi yana gadar da ko yana bayyana daga cikin hikimominsa shine za a gane su wane ne masoya Allah na gaske, su wane ne da aka ce a ɗauki azumi sai suka ɗauka, su wane ne masoya Allah na ƙarya, za su yi ta kokonto ko za su yi ta wato ainihin nuna cewa dan me ma, ko su dinga faɗin wasu maganganu da suke nuna wai dan me ma za a yi azumi. Kawai mutum ya ƙi ci ya ƙi sha, kawai kaza kaza, watan ka 12 fa kana, watan ka 11 kana ci kana sha kana gudanar da dukkan rayuwar ka yadda ka dama. Da haka azumi alama ce da take nuna cewa tsoron Allah ne madaukakin sarki. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Bai dace ba ko ba zai yiwu ba ga mumini namiji da mumina mace idan Allah ya zartar da wani abu, su kuma su zaɓi wani abu saɓanin wanda Allah madaukakin sarki ya zartar ko manzansa ya zartar. To azumi yana gadar da a gane mutum mumini ne na gaske, ya zaɓi abin da Allah ya zartar ko Allah ya hukunta na cewa kar ya ci kar ya sha. Zuciyarsa kuma tana gaya masa ka ci ka sha, kai dukkanin al'amuran sha'awa yadda ranka yake so. Allah kuma ya ce kar ka ci kar ka sha kar ka yi al'amuran sha'awa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, sai ka zaɓi na Allah. Wannan yana nuna cewa mutum mumini ne na gaske, domin Allah ya ce muminai ne kawai idan ya zartar da wani abu ko manzansa ya zartar da wani abu, ba su da wani zaɓi za su yi. Abu na uku dangane da hikimomi da suke ta'allaka da azumi shine habasun nafsi wa kasruha min ash-shahawat wa an shahawat. Wato azumi yana kare zuciya ko yana kare mai yinsa, ya bashi katanga daga al'amura na sha'awa. Muka ce al'amura na sha'awa, abin da ke da alaƙa na sha'awa tsakanin namiji da mace, namiji ya sha'awar mace ko mace ta sha'awar namiji. To azumi yana katange masu yinsa daga wannan al'amari. Azumi yana katange mai yinsa daga faɗawa cikin sha'awa. Shi yasa ma Allah madaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shela ga matasa yake cewa ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, duk wanda ya sami iko, ya sami dama a hannunsa, ya sami dama da iko na yin aure, to lallai fa ya aure. Sai ce wanda bai samu dama ba, bai sami iko ba, fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Na hore shi da ya ringa yin azumi, domin shi wannan azumi din kariya ne a gare shi daga fadawa cikin sha'awa ta halaka. Lokacin da mutum yake yawan yin azumi, shi yasa sai aka kawo wani azumi da yawa, sai kai azumin Litinin da Alhamis. In kai azumi ranar Litinin, wannan azumin da kai ranar Litinin zai baka kariyar sha'awa Talata, Laraba, Alhamis kuma sai ka ƙara yin na Alhamis shi ba sai ya baka kariyar sha'awa daga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin kuma sai ka ƙara yin, sai ka wayi gari a cikin kwanaki 7 na sati babu wata rana da sha'awa ta tayar ma da hankalin da har ka je ka saba wa Allah madaukakin sarki. Shi ne abin da ake nufi da fa innahu lahu wija. Shi azumin kariya ne ko garkuwa ne a gare shi daga faɗawa cikin wato sha'awa ta halaka. Yana cikin hikimomin azumi. Allah madaukakin sarki ya san cewa ya halicci ɗan adam, ya sanya wa kowa sha'awa, ya sanya wa mace sha'awa, ya sanya wa namiji sha'awa. Shi yasa ma yake zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i. An ƙawata wa mutane so na sha'awa akan mataye, su ma matayen an ƙawata musu haka ɗin. Shi yasa da Allah madaukakin sarki ya tashi bayar da doka, ya ce a gaya wa mazaje su kawar da ganinsu, su yi ƙasa da ganinsu daga mataye, domin a nuna ma cewa ba iya mazaje kaɗai ke da sha'awa ba. Sai ya ce ka gaya wa su ma matayen muminai su yi ƙasa da ganinsu, su kawar da ganinsu da kallonsu daga mazaje, domin su ma ɗin suna da sha'awa. To abin da zai yi maganinta shine ko dai aure shine mafi girma abin da zai yi maganinta, sai kuma azumi. Daga cikin hikimomi da suka sa aka shar'anta shi kenan, a kare ɗan adam daga faɗawa cikin halaka da ta shafi sha'awa, ya kare farjinsa daga cikin wato ainihin faɗawa halaka. Abu na gaba ko hikima ta huɗu shine Annal qalba yasuqu wa yatakhalla lil fakri wal dhikri. Idan mutum yana azumi, hakan yana tsaftace masa zuciyarsa daga yawan tunane-tunane. Dama yunwa kake ji, baka koshi ba, balantana ka fara wasu muggan tunane-tunane, tunane-tunane na sha'awa wanda za su ingiza ka zuwa aikata wani laifi. Hatta tunani wanda ba na sha'awa ba, tunani wanda yake wato zai jawo wa mutane shiga cikin matsala. Za ka cewa in mutum ya ci ya ƙoshi, ya cika cikinsa, ya zauna kawai sai ya fara wasu muggan tunane-tunane, tunane-tunane na ya za a yi ya kawar da sha'awarsa, ya za a yi ya aiwatar da wani laifi na zina, ya za a yi ta yi kaza, ya za a yi ta yi kaza. Ko ka ji ma tana faɗin wasu maganganu, ko ka ji shi ɗin yana faɗin wasu maganganu saboda me? Saboda ya ci ya ƙoshi. To azumi wannan yunwar da ya ji ta tsawon wuni guda bai ci komai ba, za ta ɗauke hankalinsa daga yin irin waɗannan tunane-tunane wanda za su je su jefa shi cikin halaka. Domin halaka ta da ta shafi zina ko halaka da ta shafi dukkan wani abu da yake da alaƙa da ita zina ɗin, wannan halaka ce da ba iya mai yin ta kaɗai za ta shafa ba. Yana cikin halakoki waɗanda suke dilmiyar da al'umma gabaki ɗayanta, da wanda ya yi laifin da wanda ma bai yi ba. Allah yana cewa wata ko fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina wanda idan sakamakon ta ya zo ba iya wanda ya yi laifi za ta sama ba. Daga cikin irin waɗannan fitinonin akwai fitinoni na sha'awa, fitinoni na sha'awa, fitinoni da suke haddasar da aiwatar da zina ko wasu laifuka da suke da alaƙa da ita. To sai Allah ya shar'anta azumi saboda ya ba wa ɗan adam kariya daga faɗawa haka, ya ba wa ɗan adam kariya daga wato ainihin jefa kansa cikin wannan halaka ɗin. Abu na gaba shine azumi yana sa ɗan adam ya san wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mai, shine ni'imar abinci da ni'imar ƙoshi. Ka san cin abinci ba shine ƙoshi ba. Allah ya ga dama sai ka cinye shinkafa kwano guda ba ka ƙoshi ba, sai ka cinye fante ka guda ba ka ƙoshi ba, ka shanye ruwa duro guda ba ka ji kishirwa ba ta dame ka ba. A to ai za mutane za su iya ba da misalai, ka ji an ce maka wani in ya zo na cin abinci sai dai a ɗauki, ko wani har gasa ake sa mai zai iya cinye abinci kwano kaza, zai iya cinye abinci kaza adadi kaza, kaga adadin ya baka tsoro. Saboda Allah Maɗaukakin sarki shine yake ƙosarwa, ba wai abincin da kake ci ba. A'a, Nana Aisha take cewa ana yin wata guda a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata guda kwana 30 ko kwana 29 ba a ɗora tukunya an dafa abinci ba. Abin da suke ci kawai shine baƙaƙe guda biyu, dabino da ruwa, dabino da ruwa. La'alla dabinon nan guda biyu za a ci ko uku. Domin abin da ya nuna mana haka shine wata mata ta taɓa zuwa gurin Nana Aisha neman abinci, neman taimako da yaranta guda biyu. Nana Aisha ba ta mallakar komai, ba abin da take mallaka sai dabino guda uku. Wanda hakan ya nuna ma dabinon da Nana Aisha take faɗa a can ba wai ci ake a ƙoshi ba, ba wai dabino ne buhu guda ba a gidan Annabi. Ba dafa abinci ba kawai ka je ka kamfato a cikin roba kawai ka zo ka zauna ka gama ci ka sha ruwa. A'a, ba haka take nufi ba. Wataƙila ɗaya za a ci ko biyu kawai a sha ruwa. Kaga kenan Allah ke ƙosarwa. Ta ce wannan matar ta zo ba ta mallaka komai, tana na Aisha sai dabino guda uku. Sai ta ba ta dabino guda uku. Matar ta zo da yaranta guda biyu. Ta ba wa yaran kowanne dabino ɗaya, ita ma za ta ci ɗaya. Kafin ta ci ɗayan, yaran nan sun cinye na hannunsu kuma sun zira mata ido. Suna nufin a ƙara musu. Ta ɓara wannan guda ɗayan nata da ya rage ta ba su rabi rabi suka ci. Wanda wannan ya nuna ma da na Aisha can da ta ce maka ana cin dabino da ruwa, ba wai dabino ne za a tara ka ci ka tara ƙwallaye ka ci iya cin ka ka kulla leda kamar ka ajiye ba, ba irin wannan ba ne ba. Kenan Allah ne yake ƙosarwa. To azumi zai sa ka fahimci ni'ima ta ƙoshi. Lokacin da ka ji yunwa sai ka tuna shi jiya da shekaran jiya da watanni 11 da suka wuce, Allah ya maka wata ni'ima da kake samun ka ƙoshi. Manzo Allah madaukakin sarki yana faɗa da kansa cewa summa la tus'aluna yawma izin 'anil na'im. Lallai sai an tambayi kowa a ranar tashin kiyama dangane da ni'ima. Wata rana manzo Allah yana tafiya da wasu cikin sahabbansa, kishirwa ta kama su, sun ji kishirwa sosai da sosai, sai suka samu ruwa daga ƙarshe suka sha a wata rijiya.
Bayan an sha ruwan, sai alamu suka nuna irin kowa ya ji daɗi, kai alhamdulillah, masha Allah, an sha ruwa an dawo cikin hayyaci. Sai manzo Allah yake cewa summa la tus'aluna yawma izin 'anil na'im. Lallai sai an tambayi mutane a ranar tashin alkiyama dangane da ni'imar da aka musu. Yana so ya gaya musu cewa wannan ruwan da suka sha suka ji daɗi, sai Allah ya tambaye su a ranar lahira, da kuka sha wannan ruwan kuka ji daɗi, me kuka yi? Shin ka gode wa Allah ko kuma me ya biyo baya? Daga cikin hikima da ta sa aka shar'anta azumi, akwai ɗan adam ya fahimci ni'ima da take tattare da ƙoshi, ya fahimci ni'ima da Allah ya masa a jiya da shekaran jiya da take tattare da ya samu ruwan da zai sha, ya samu wadata, ya samu jin, ya samu wato kawar da kishirwa. Wannan yana daga cikin hikima. Yana daga cikin hikimomin azumi shine yana ƙara lafiyar jiki. Azumi yana ƙara lafiyar jiki. Masana sun tabbatar da cewa kaso mai tsoka cikin rashin lafiya da ake fama da ita, da ɗan adam yake fama da ita, suna da asali ne daga abubuwa guda uku, ko suna da alaƙa da abubuwa guda uku: ci da sha da kuma abin da ya shafi jima'i. Mafi yawancin cututtukan da ɗan adam yake fama da su, kaso mai tsoka cikinsu yana da alaƙa da waɗannan abubuwan guda uku: ci da sha da abin da ya shafi jima'i. Wasu daga cikin malaman tibbu, malaman harkar lafiya, suna cewa duk wanda ya zama da cewa bai da aiki sai ci. Mutum biyu ba su da lafiya, ko ka gansu a tsaye lafiya lau, ba su da lafiya. Wanda bai da aiki sai ci, ina ka fito cin abinci, me za ka yi cin abinci, daga ina kake cin abinci, me ya dame ka cin abinci, da kuma wanda kullum abin da ya dame shi shine jima'i. To wa'annan guda biyun, ko ka gansu lafiya lau suna tafiya, to ba su da lafiya. Ana zuwa wasu ƙwararrun likitoci suka caje su, sai ka firgita da abin da za ka gani na sakamako. To azumi yana baka kariya daga ci ɗin, domin ya ce kar ka ci, kar ka sha, kuma kar ka gudanar da dukkan wani abu da ke da alaƙa da sha'awa. Hakan yana nufin lafiyarka za ta inganta, za ka samu lafiyarka za ta inganta a wannan yini ɗin da kai azumi ɗin. Allah Maɗaukakin sarki shi halicci ɗan adam, ya fi kowa sanin system ɗin da yake jikinsa. Ya sani cewa a cikin iliminsa, dan ka wuni baka ci abinci ba da sunan azumi, ba abin da zai samu lafiyarka, sai dai idan dama kana da wata rashin lafiya ne. Babu wanda ya samu wata rashin lafiya wai saboda azumi, a sai dai idan dama yana da rashin lafiya, sai ya yi azumi din, sai rashin lafiyar ta tashi. Amma shi azumin ba shi ne ya kawo masa rashin lafiya ba. Dan ka wuni baka ci ba, to babu abin da zai samu lafiyarka, domin Allah madaukakin sarki a haka ya halicci system ɗinka, shi yasa ma ya shar'anta maka za ka iya yin azumi. A ina fata an gane. Da haka azumi yana inganta lafiya. Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisi a cikin littafinsa, wanda a ma'anar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam bai taɓa cika wani abu mai sharri ba sama da cikinsa. Ma'ana ba wani abu da ɗan adam ya taɓa cika shi wanda wani cika wannan abin sharri ne sama da cikinsa. Ka cika cikinka nan ka kwanta bacci, ka gani idan za ka iya bacci cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Ko ka cika cikinka nak, kuma sai a ce ga shi nan karnuka sun koro al'umma za a yi gudu, ka gani kai idan gudun naka zai yi, in za ka tsira, ba za ka tsira ba. Yanzu Allah ya ce ba wani abu wanda ɗan adam ya cika shi mai sharri sama da cikin shi. Ya ce ina ma ɗan adam ya ishe shi ya ci abincin da zai ba shi dama ya miƙe bayansa, ya zama na cewa ya samu ƙarfin gudanar da al'amuran ibada. Domin musulmi so ake yi ya ci don ya rayu, ba wai ya rayu don ya ci ba. Ka ci abinci ne don ka rayu, ka samu ƙarfi ka yi ibada. Sannan yake cewa ina ma ɗan adam zai raba cikinsa uku, kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na sha, na abin sha, kashi ɗaya kuma nasa shi ɗin kansa, ya bar shi empty, domin ka samu ka dinga shaƙan numfashi yadda ya kamata. Kuma in ka fito da numfashi, ya zama numfashin da za ka fito da shi mai tsafta ne. Amma in ka cika cikinka kayi nan da abinci, kai kullum a cikinka a cike yake, kai kullum cikinka, to ko mota da ake zuba mata mai ai tana shiga da zama, ko ba haka ba? Wata rana ma tana zama empty babu ma. Amma kai kullum cikinka a cike yake, tankin ka kullum fal, to wata rana za a yi gobara kenan, ko ba haka ba? Wata rana za a yi gobara. To haka Imam Tirmidhi Ya rawaci hadisi da wannan ma'ana da azumi yana ƙara lafiyar ɗan adam. Allah madaukakin sarki yana kula da lafiyarka, yana kishin lafiyarka, shi yasa sai shar'anta ma ka dinga yin azumi ko da ba na Ramadana ba, domin lafiyarka za ta inganta. Sannan yana daga cikin hikimomi da aka shar'anta azumi, zai haddasa wa mutane su tausaya wa mabukata. Azumi, wani yana da kuɗi, ko kafara ce ta kama shi, shi ba azumi zai ba, ciyarwa zai iya ciyarwa, yana da kuɗi. To lokacin da zai iya fahimtar idan ka ce masa kawo ni baka ci ba, ya fahimci halin da kake ciki, shine lokacin da ya azumi watan Ramadan, sai ya wuni bai ci ba, aka kai ƙarfe 4, ƙarfe 5 na yamma, kullum koyaushe duba agogo yake ga ƙarfe nawa, kasa kunne yake, da ya ji wani ɗan sauti sai ya ɗauka kiran sallah, sai ya kasa kunne, sai ya ji ashe ba kiran sallah ba ne, wata waƙa ce aka kunna. Waƙa ma sai ta juye ta koma mai kiran sallah saboda ya wahala. To wannan sai ta sa ranar da ka zo ka ce mai, "Alhaji, ba ni da abinci a gidana. Alhaji, yau wuni muka yi ba mu ci ba. Alhaji, yau ƴaƴana ba su ci abinci ba," sai ya gane me kake faɗa. Zai gane me kake faɗa domin zai tuna cewa a Ramadana ya ji irin halin da ake ciki. Wannan hikima ce, hikima ce, domin lokacin da ka zo kana gaya min halin da kake ciki, ban taɓa experience wannan halin ba, da bambanci yadda zan ji da wanda shi ya taɓa experience wannan halin naka. Shi zai fi ni tausaya maka, zai fi ni ɗaukar aniyar taimaka maka, domin ni kawai labari kake bani, ban ma fahimci ma me kake faɗa ba, wataƙila ma gani nake ƙarya kake yi. Amma wancan da ya taɓa shiga irin wannan halin zai fi ni tausaya ma, zai fi ni ji cewa eh, lallai wane fa gaskiya yake faɗa, wane da ya maraice ya faɗi, da gaske ne yunwa za ta iya sawa a faɗi. Amma ni ban taɓa jin yunwa awa 2 ba ma ko awa 3, ba zan iya gane cewa an ji yunwa za a faɗi ba. To yana daga cikin hikima da Allah madaukakin sarki ya shar'anta azumi, shine yana ganar da tausaya wa mabukata, tausaya wa talakawa. Idan ka ji yunwa sai ka tuna cewa wato wani fa, kai yanzu an sha ruwa za ka ci abinci, wannan yunwa za ta kau, za ka sha abin sha, wannan yunwa za ta kau, wannan kishirwar za ta kau. To wani kuma yana can shi bai ma san me zai ci ba an sha ruwa, bai san me zai sha ba an sha ruwa. Hatta ruwa da kake ganin sa kaman abin banza a inda kake, akwai wurin da shi wannan ruwan yadda ga bakinsa ga na dabbobi haka suke shan ruwa. Bakinsa ya sa, saniya ma ta sa baki, haka za su sha ruwan tare. Kwanan nan na ga wani documentary da kafafen watsa labarai suka yi a cikin garin Kano, ko ka ce a cikin jihar Kano, wani ƙauye a Bichi. In ka ga ruwan da suke sha, ruwa da suke sha, ko hannunka ka ɓata hannunka da man da baƙin mai, ka ga dai hannunka da ɗumi yake da baƙin mai, a zuba ma wannan ruwan ka wanke hannunka, to shi ma ƙara ɓata hannu ne. To amma haka suke shan shi, da shi suke yin girki. Wannan ruwan in ka dafa shinkafa da shi, ba ka buƙatar ka yi wa mutane bayanin cewa jollof ce, dafa duka ce. Shi kaɗai in ka dafa shinkafa da shi, wallahi malam, haka na gan shi a bidiyon. Ba ka buƙatar mai da kayan miya, shi kaɗai ka dafa shinkafa da shi, to dafa duka ce. Haka suke shan shi. Kaga lokacin da ka wuni baka sha ruwa ba saboda kana azumi, wannan azumin zai gadar ma sai ka tuna cewa akwai wasu suna can a wani guri, in an sha ruwan ma ga irin ruwan da za su sha. Wannan abin da zai haifar ma shi ne za ka gode wa Allah. Kai sai ka gode wa Allah akan wannan ni'imar da ya ma. Su ka sani cewa ba laifi suka yi wa Allah ba ya musu haka. Kai kuma ba wata rawa ka taka ba ka birge Allah ya ma haka. A da kai da su ɗin dukansu dukkan ku jarraba ku ne, domin ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Za mu jarrabe ku da alkhairi, za mu jarrabe ku kuma da sharri. Duk su biyun fitina ne. Wanda aka jarrabe shi da kuɗi fitina ne. Ƙaruna ba abin da ya halakar da shi kenan ba. Ibnu Jamil sahabi ne na Annabi, abin da ya halakar da shi kenan. Manzo Allah ya tura a karbo zakka, ya ce ba zai bayar ba. Manzo Allah ya ce Ibnu Jamil ba komai yasa ya hana zakka ba, sai da shi talaka ne, sai aka wadata shi, yanzu yana tsoron talauci, ya ki bayar da zakka. Wani kuma talaucin ne aka jarrabe shi da shi, sai ka ji yana faɗa wa Allah maganganu Yana cewa shi wallahi ka wannan da a hannunsa yake busawa zai ya mutu kowa ya huta. Wa ya gaya masa an mutu hutawa za yi? Wa ya gaya mishi cewa an mutu hutawa za yi? Sai ka ga wani da wato ainihin sharri aka jarrabe shi sai ya halaka. Wani kuma da alkhairi ne aka jarrabe shi, aka bashi ƴaƴa, aka bashi ƴaƴa, aka bashi dukiya, sai ya halaka, sai ya faɗa wa Allah maganganu. Haka wancan mutumin ya faɗa a cikin suratul Kahfi. Allah madaukakin sarki yake cewa ya shiga gonarsa yana alfahari, abokinsa yana biye da shi, yana cewa ma azunnu an tabi da hazihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wa la in ruji'tu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Yana kuri yana cika baki saboda an bashi ƴaƴa, an bashi dukiya. Yace in an je lahira ma haka ne za ta faru, za su ci a nan su ci a can kenan ko? Allah ya sa mu ci a nan din mu ci a can. Amma shi kuri yayi zai ci a nan ya ci a can, sai Allah ya nuna masa to a nan din ma zai lalata al'amuran nashi, kuma a can din ma ba zai ci ba. Kaga yayi asara kenan. To idan kai azumi ka samu ka ji irin ni'imar da ake ji idan ana da wadata, ka ji irin azabar da ake ji idan an ji yunwa, to sai ka gode wa Allah. Sai ka gode wa Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya bujiro mai, ake ce yake cewa an bujiro mai da duwar wasu Makka gaba ɗayansu a matsayin zinari. Ma'ana an ba shi dama yana so ya zama mai kuɗi multimiloniya wanda shi ya fi kowa kuɗi ma a duniya. Duwar wasu Makka gaba ɗaya an nuna mai sun cewa za a maimai da su zinari. Sai manzo Allah ya ce a'a, yana son ya zama wata rana ya samu abin da zai ci, wata rana kuma ya ji yunwa, ya wuni da yunwa, babu abin da za a ci. Yana shigowa gida ya tambayi Aisha, ya ce mata shin akwai abin da za a ci a gida? In ta ce masa eh, sai a kawo mai abinci sai ya ci. In aka ce babu abin da za a ci, sai ya ce to ina azumi. Sai azumi a rana. Babu abin da za a karya. Annabi ne ba, mafi girma cikin annabawa gaba ɗaya. To sai yake cewa sai ya zaɓi ya dinga wato yau ya samu abin da zai ci ko kuma a ji yunwa. Sai yake cewa idan ya samu abin da zai ci sai ya gode wa Allah, sai ya ƙare wa Allah ɗa'a. Idan kuma ya ji yunwa, wahalar yunwa ta dame shi, sai kuma ya tuna Allah, sai ya kaskantar da kansa da Allah. To yana daga cikin hikimar azumi, yana haddasa mutum ya kaskantar da kansa da Allah. Za ga mai azumi duk tantirancinsa a yau da gobe, jibi na yi za ka gan shi, jibi na yi za ka gan shi ya koma ya nutsu, yana zuwa masallaci a kan lokaci. In an yi sallah ma in ba abin da zai yi, zai iya zaunawa ya jira wata sallah. Ya koma ga Allah. Azumi ke kaskantar da kansa ga Allah ya ƙaru, sannan kuma zai dage da addu'a. In yi sujjada sai ka ɗauka ya mutu. Yana ta gaya wa Allah, yana ta kaskantar da kai, yana ta yi wa Allah fadanci. To azumi ke yana jawo kaskantar da kai. Da zarar mutum ya ji wahala ta yi wahala, ya ji yunwa ta yi yunwa, sai ga ya tuna Allah. To Allah Maɗaukakin sarki baya nufin ya azabtar da mutane, baya nufin ya bar mutane su ta aiwatar da laifukansu ba tare da ya yi musu wata, ya sanya musu wasu shari'o'i da za su dinga tuna musu shi ba, har sai sun je gaban zai ba wa mai yinsa kariya daga wuta. Manzo Allah yana faɗa a hadisi wanda wato Imam Bukhari ya rawaita da Muslim da wasunsa cewa duk wanda ya azumci wata rana guda ɗaya fi sabilillah, ya azumci wata rana saboda Allah guda ɗaya, za a nisanta fuskarsa daga shiga wuta tsawon shekara 70. Tsawon tafiyar da ta kai 70, shekara 70 ko kamu 70, za a nisanta wato fuskar wanda ya yi azumi daga shiga wuta. Duk da cewa malamai suna ganin, ko wasu daga cikin malamai suna ganin wannan ana nufin azumi wanda ba na Ramadana ba, amma dai yana cikin hikima ta shar'anta azumi ɗin gaba ɗaya, da wanda yake na Ramadan da wanda ba na Ramadan ba. Domin manzo Allah ya faɗa wani hadisi daban wanda Imam Tirmidhi din ya rawaita, yake cewa wasiyamu junnatun, wato azumi garkuwa ne da zai kare mai shi daga shiga wuta. Sannan yana daga cikin hikimomi da suka sa aka shar'anta azumi shine zai bambanta mai yin sa da wanda baya yin sa a aljanna. Ka san an shiga aljanna ba wai kamar yadda ai ko a unguwanninmu na duniya ai unguwanni ba iri ɗaya ba ne. Akwai unguwar da an ce maka ga gida kyauta ka je ka zauna, ka san cewa ta fi ƙarfinka.
Hawan jini ma zai kama ka. To kowa ya zo da manya-manyan motoci masu numfashi, kai kuma ka zo da tsohon jancan. Ko ba haka ba? Ka san cewa wannan unguwar ba taka bace. Ko in kowanne gida kullum ba sai sallah ba, kana jin ana suya nama. Amma kai kana dafa tuwo da miyar kuka. Ko ba haka ba? Ko ɗan wake ma babu daddawa. Kaga cewa wannan unguwar ba unguwar ku bace. To aljanna ma haka take. Aljanna ma hawa hawa ce. Dan ka shiga aljanna ba shi ke nuna matsayin ka ɗaya da wani ba. Wani sahabi ya ji ɗansa yana addu'a, yana cewa Allah ka bani aljanna irin ta annabi. Yawa ɗansa kace kace ce wannan ta'addanci ne a addu'a. Ta'addanci ne a addu'a. Domin ka san cewa ba za ka same ta ba. Wani sahabi ya zo yake manzo Allah yake cewa me kake so in roƙa ma? Sai ya ce ina so ka roƙa min Allah madaukakin sarki ya sa na maƙotace ka aljanna, zan maƙocinka aljanna. Manzo Allah ya ce masa a'a, ka roƙi dai wani abu, ka faɗi wani abu ne daban a yi ma addu'a. Al'amari ne mai girma ya nema. Unguwar ku ɗaya da annabi a aljanna. Ai wannan ba ƙaramin abu ne. Ko ba haka ba? Unguwar ku ɗaya, estate ɗin ku ɗaya da annabi a aljanna, ka san cewa wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya dage ya ce manzo Allah shi dai abin da yake so kenan. Sai manzo Allah ya ce to ka taimaka mun da yawan yin sujjada. Kaga sai ya aiki tukuru kenan. Aiki zai yi ba na wasa ba. Annabi yana yin sallah a cikin dare, da Aisha take cewa kafafunsa har kumbura suke. Sallallahu alaihi wasallam. Har wata rana take cewa da shi, shin ba Allah ya ce ya yafe ma ba da abin da kai da wanda ma za ka yi nan gaba in ma za ka yi, ba ka sassauta ba? Ya ce mata ni kuma ba zan zama bawa mai godiya ba. Da Allah ya yi min wancan ni'imar, ni kuma sai in dage da aiki domin nuna masa na gode. Kaga wancan sahabin aiki ya same shi. Ba ƙanƙani ba, maƙotakar annabi a aljanna. To kaga in an shiga aljanna matsayi matsayi ne. Akwai unguwar da kawai sai dai ka zo ka yi wa mala'iku sallama masu gadi ka wuce. Amma ba ka shiga ba saboda ba unguwar ku bace. Ko ba ka ba? Allah ya kai mu samu. To azumi yana daga cikin abin da zai gadan ma da wato bambanci, zai haddasa a samu bambanci tsakanin kai da waɗanda ba su yin sa a cikin aljanna. Yanzu Allah yana cewa akwai wata ƙofa a aljanna sunanta Rayyan. Ƙofa kana jin sunan ma ka ga suna ne mai daɗi, Rayyan. Sunanta kenan. Babu wato wanda za su bi ta cikinta sai masu yin azumi. Masu azumi na gama shiga za a garkame wannan estate ɗin a kulle shi. In dai ba ka yin azumi to ba za ka shiga ta wannan gurin ba. Kenan daga cikin hikimominsu akwai ba wa mutane matsayi mai girma a cikin aljanna, ba wa masu yin sa matsayi mai girma a cikin aljanna. Sannan yana cikin wato ainihin hikimomi da suke daga cikin wato abubuwan da suke haddasa ko hikimomi da suke da alaƙa da azumi da shar'anta shi shine yana tabbatarwa da bawa cewar Allah madaukakin sarki yana son sa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa ƙanshin ko warin bakin mai azumi, mai azumi idan yana azumi ya wuni bai ci ba, ya wuni bai sha ba, ya wuni watakila ma bai yi aswaki ba, za ka ji bakinsa yana wani irin wari-wari ko yana wani bashi, ko da shi mutumin bai da al'ada ta warin baki. To wannan abin Allah Maɗaukakin sarki saboda soyayyar da ke tsakanin shi da masu yin azumi, sai manzo Allah ya ce wannan warin da kake ji ya fi almiski ƙamshi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ƙamshin Allah shi ƙamshi yake ji fiye ma da ƙamshin almiski. Duk da cewa wannan ba hujja ba ce da za ta sa kuma ka bar bakinka ya wari da azumi. A kai aswaki ka tsaftace bakinka. In Allah ya kaddara kai kana daga cikin wanda bakinsu zai yi wannan bashin, ko da sun yi azumi, ko da sun kuskura baki, ko da ya yi aswaki, ko da ya yi kaza, saboda ka daɗe baka ci abinci ba dole bakinka zai yi, shikenan sai bakinka ya. Amma kar ka bar bakinka ya wari wai saboda kana da azumi, kana yin azumi. A ka tsaftace bakinka, ka gyara bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin aswaki a kowane lokaci, yana tsaftace bakinsa ko yana azumi ko baya yin azumi. Shi yasa ma domin ya nuna mana muhimmancin tsaftace baki din, shine abu na ƙarshe da ya aiwatar a rayuwarsa ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo yana kwance a hannun Nana Aisha, Abdurrahman bin Abi Bakr ya Yayanta ya shigo da asuwaki, ta karɓi wannan asuwakin, ta tattauna shi, ta ba wa manzon Allah yayi. Take cewa manzon Allah tun da yake yin wannan asuwakin bai juyo ya dawo ga yi wa al'umma magana ba, kawai sai aka ga ya ɗaga hannunsa ko ɗan yatsansa yana cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, sannan sai ya rasu sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin muhimmancin gyara baki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abu na ƙarshe da yayi bar duniya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ko da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta yin azumi a kansu. Kamar yadda muka faɗa da farko, su shari'o'i gaba ɗaya da halittu da Allah ya gudanar da su, ya aiwatar da su, suna da hikima. Illa iyakaci ka gane wannan hikimar ko baka gane ta ba. In baka gane ba, baya nufin babu ita. Maganganun Allah cike suke da hikima. Misali da zan bayar guda ɗaya shine Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa dangane da muminai cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Muminai su tanadin ƙarfi akan kafirai. Ku yi tanadin, kada ku zauna kawai ku zama ci ma zaune, kawai ku zauna ta ci barkatai. Akwai tanadi na ƙarfi domin za su iya kawo muku farmaki a kowane irin lokaci. Manzo Allah da ya tashi fassara me ƙarfi, sai ce abin da ake nufi da ƙarfi a wannan ayar shine arrami, wato harbi. Magana kenan mai cike da hikima. Ka duba duk wata ƙasa da ake tsoronta, abin da take da shi harba shi ake yi. In dai ba ka da wani abu da za a harba ya ci dogon zango ya yi mummunan ɓarna, to kai ba kowa ba ne a duniya. To manzo Allah ya riga ya gaya mana hikima kenan. Hukunce-hukuncen Allah da shari'o'insa cike suke da hikima, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Minhajus Sunna cewa malamai sun ittifaki, malaman musulmai sun ittifaki akan cewa duk wani abu na shari'a yana da hikima a kansa. Illa iyakaci wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Kuma duk binciken ka akwai abin da ba za ka gano shi wani hikima ne, kuma yana nan a cikin hikima ne. Kasancewa baka gano hikima ba, ba shi yake sa ba za ka yi ba, ba kuma shi yake sa ka nuna cewa ai abun baya da wata muhimmanci ba. A'a, hukunce-hukunce suna da hikimomi da Allah ya sa ya shar'anta su. Abu na ƙarshe shine duk wannan hikimomin da muka faɗa bayan Ramadana suna da tasiri. Hikima ta tsoron Allah, hikima ta bayyana suwaye masoya Allah, hikima ta tausaya wa talakawa, hikima ta sanin ni'imar da Allah ya mata ƙoshi da cin abinci. Bayan Ramadana za su yi reflecting. Idan aka ga cewa bayan Ramadana kamar ka shiga wata makaranta ce, ka je wata samina ta wata ɗaya, ka je wani workshop na wata ɗaya, bayan ka dawo ana son a ga tasirin wannan samina ɗin ko wannan workshop ɗin da ka je ka yi na wata ɗaya. To abin da zai bayyana hakan shine sai a ga tsoron Allah naka ya ƙaru. To alama ce ta cewa wancan hikimar da ta sa Allah ya shar'anta azumi ta yi aiki a kanka. Amma an gama azumi sai aka ga ka koma kamar yau, an fara azumi jibi misali, an gama azumi kuma ranar sallah ka dawo kamar yau, to gaskiya ka tuhumi azumin ka. Suna cewa yana daga cikin alama an karɓi azumin naka shine bayan Ramadana ka ɗore da ayyuka na alkhairi. Dukkan wato shari'a Allah da ya ce sallah tana hana alfasha da munkari, sai ka ga wani yana sallah amma kuma shi akwai aikata alfasha, munkarai duk tare da shi yake, alfasha duka da shi ake yi, kuma shi yana yin sallah, hakan yana nuna cewa wannan sallar tasa akwai matsala a ciki, domin tabbas da ya yi ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, to za ta hana shi wancan abin na alfasha da almunkari. Haka zalika azumi, in ka yi shi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ka kiyaye bakinka, ka kiyaye idanuwanka, ka kiyaye jinka daga dukkanin abubuwan da suke haramun. Da yawa abin da muke fahimta shine azumi kawai ba mu ci ba ba mu sha ba, mutum bai yi jima'i ba, shikenan ya yi azumi. Manzo Allah yana cewa wanda bai bar wato alfasha ba da ƙaunin zu da maganganun banza ba, to lallai Allah baya buƙatar ya daina ci ya daina sha. Yana azumi amma yana majalisa da shi ake yi da wani tun a safe har la'asar. Musamman ma yanzu jami'o'i suna yajin aiki, da haka ɗaliban jami'a suna gida. Makarantun sakandare suna hutu, da haka ɗalibai su ma suna gida. Ma'aikatan jami'o'i su ma suna yajin aiki, da haka su ma ɗin suna gida. Mutum sai ya zauna tun safe har la'asar, wai shi yana cinye lokaci, ya kalli wancan tasha, ya kalli wannan tasha, Canja wannan tasha, a ɗauke wuta, ya kunna janareto, janareto ya mutu, ya jona sola. Fi sabilillah, ya manta da Alƙur'ani, ya manta da ambatan Allah. Za ka ga irin wannan azumin ma ya wuce, rayuwarsa ta da zai koma, saboda babu wani tasiri da ya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ainu tazni wal famu tazni, baki yana yin zina, idanu suna yin zina. Yana yin azumi amma bakinsa yana zina, idanunsa na zina, kunnuwansa na yin zina. Wannan manzon Allah ya ce Allah baya buƙatar ya daina ci ya daina sha. Kawai ka ci gaba da cin abincinka, in ya so ka je lahira sai ka yi bayani. Amma ba daidai ba ne ba mutum ya dinga yin azumi kuma yana aiwatar da wasu abubuwa ya nisanci Allah Maɗaukakin sarki. Abinda zai sa azumin mai gadon mana takawa shine in muna yin azumi mu lazamci Alƙur'ani, mu lazamci yin zikiri, azkar. In baka haddace Qur'ani ba, baka da kuma lokaci da zaka ɗauke shi ka karanta, ko kana gudanar da wani abu, ko tafiya kake a hanya, sai kai azkar. Ga azkar nan kala kala. Allah ya san ɗan adam yana da ginsa. A ce abu ɗaya za ka yi ta yi zai ginshe ka, shi yasa ya baka zikiri iya ganin ka ga suna. Ambatan Allah har ka gama rayuwarka wani lafazin ma ba za ka san shi ba. To lallai mu dage mu ga cewa azumin mu ya gadar mana da tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine babban natija da za ka samu in ka gama Ramadan. Ka gama Ramadan imanin ka ya ƙaru daidai da ƙwayar zarra, to ka gama cin riba, ka ci ribar Ramadan, ka samu canji a rayuwa. Sannan kuma mu dinga yin addu'o'i ga ƙasar mu, musamman halin da muke ciki. Ba wani wanda yake da buƙatar a mai bayanin cewa ana cikin halin rashin jin daɗi. Kowa ya sani, ko me kake yi ka san cewa ana cikin halin matsi, hali na tsananin rayuwa, hali na rashin tsaro. In bai shafe ka ba ya shafi wani naka ko abokanka ko wasu danginka na kusa ko na nesa. Lallai mu yi amfani da wannan dama wajen yin addu'a. Addu'a lokacin buɗe baki, addu'a lokacin sahur. Wayannan lokuta ne masu tsadar gaske. Lokacin sahur, lokacin buɗe baki. Lallai mu dage mu yi addu'a. Kar ka zama marowaci a addu'a. Kai kullum kai kaɗai kake roƙon Allah kai kuɗi. Kai kullum kai kaɗai kake roƙon Allah kai kuɗi. To in kai kuɗin kuma ɓarayi suna nan, ƴan ƙwace suna nan, ƴan kidnapping suna nan, ƴan kaza kaza suna nan. Amma in kai addu'a kowa ya shirya. Imam Ahmad yana cewa da a ce za a bashi dama cewa ya yi wata addu'a guda ɗaya karɓaɓɓiya, to shugabanni zai wa. Ka ɗauka ni ne ko kai, a ce an ba mu wata dama mai addu'a ƙwaya ɗaya lallai za ta karɓu. Ƙarshen ta ma sai mun yi asarar addu'a. Kowa kuɗi zai nema, wani kuma zai nemi kai kuɗin kai talauci, shi kuma burinsa shine ka talauci. Kaga duk sai a yi asarar addu'a. Amma Imam Ahmad ya ce shugaba zai wa addu'a. Me yasa ya ce? Saboda in shugaba ya gyaru to al'umma gaba ɗaya za ta gyaru. In shugabanni suka zama adalai, baka buƙatar ka sai janareto a gidanka, baka buƙatar sai an sa ma fitilu a titi kana tafiya kana ɓoye wayarka saboda ƴan ƙwace za su. Shugabannin sun samar da security. Baka buƙatar sai ka yi ci kuɗin ruwa, sai ka ci riba za ka yi kuɗi. Ribar da za ka samu a kasuwa ma ta ishe ka. Shugabannin sun yi tsari na adalci. Baka buƙatar sai ka yi kaza, baka buƙatar kaza saboda shugabanni sun gyaru. Haka Imam Ahmad ya ce. Za ka mu dage mu yi addu'a, mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana nan, wanda ya gyara zamanin nan baya shi ne dai har yanzu Ubangiji ɗin, kuma shi ne dai har gobe Ubangiji ɗin. Yana da iko yadda ya gyara zamanin baya, ya gyara halin da muke ciki, ya gyara kuma abin da za mu tarar nan gaba. Abin da na faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba lada, wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓen harshe Allah Maɗaukakin sarki ya fi mun. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ba da lada. Abubuwan da muka saurara, Allah Maɗaukakin sarki ba mu ikon aiki da su. Akwai ta'aliki akan guda abu ɗaya zan yi, musamman akan muhadara da malam ya gabatar mana. Ya taɓa abubuwa da yawa muhimmai wanda da za mu yi aiki da su da mun samu alkhairi da kuma zaman lafiya da kuma abubuwan da suke masu amfani a gare mu. Abin da zan yi ta'aliki a kansa shine abu na farko shine muhimmancin lokaci, muhimmancin mai lokaci da malam ya magana a cikin muhadararsa, musamman yadda aka yi hutu yanzu makarantu akwai strike da aka yi jami'o'i da kuma makarantun firamare da sakandare da ana gida. Mu yi amfani da wannan damar tamu mu ribaci lokacin, Musamman ɗalibai, za ka iya sawa cewa zan son haddace izu 5 a cikin watan Ramadan ɗin nan, ko izu 2 ko 10, ko zan gyara hadda ta izu 20 ko 30. To mu yi amfani da wannan lokacin, kada mu bari ya wuce a banza. Sannan kuma yana da kyau duk wajen da ake ayyukan alkhairai kamar masallatai da ake tafsirai da karatuttuka, to mu tsinci kanmu a wajen wannan wajajen. Kada ya zamto kullum bacci muke, da safe bacci, da rana bacci, da daddare bacci, ba wata ibada da muke yi, to lalle mutum ya yi asara in dai har ya tafiyar da azumin sa a irin waɗannan abubuwa. Ina kira a gare mu mu ribaci lokutan mu, mu yi aikin alkhairi a ciki. Wannan azumi so ɗaya yake zuwa a shekara, kuma ta iya yiwuwa wannan shine azumin ka na ƙarshe, ba za ka sake samun wani azumi ba. In ma ka zo wala Allah ba lafiya, kana kwanci, ba za ka iya komai ba. To mu yi amfani da damammakin mu, manyan mu da ɗalibai da sauran kowa, kada a sa wasa da wannan kwanaki, musamman tunda an gaba makaranta sai a yi ta haɗa bal da wasanni. To wannan asara ce, asara ce. Lokaci ne na alkhairi, mu yi amfani da lokacin mu, mu amfanar da kanmu, mu yi abin da zai amfane mu har bayan azumi. Ina kira da mutane wajen da ake aikin alkhairi mu yi ƙoƙari mu rinka zuwa wannan waje, musamman tafsirai da kuma inda ake karatuka na alƙur'ani da daura da ake na karatun alƙur'ani, mu rubuta wannan lokaci. Da ƙarshe muna fata Allah madaukakin sarki Allah ya saka mana da alkhairi, sannan mu kuma da muka saurara Allah ka ba mu ikon aiki da duk abin da muka ji. Allah madaukakin sarki ka sa wannan azumi da za mu shiga mu shige cikin sa'a. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka yaye mana musiba da sharruka da suke damun mu a wannan ƙasa, da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba na sharri, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljanna ce mu kuma baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.